Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 52. Yau zai tashi akan babban fim fasa taro, wato Pathaan, fim ɗin da Siddharth Anand, Aditya Chopra suka yi haɗin gwiwa wajen rubuta shi da kuma ba da umarninsa. Inda Shah Rukh Khan ke amsa sunan fim ɗin, wato Pathaan, wanda ya jagoranci shirin fim ɗin. Sannan Deepika Padukone, John Abraham, Dimple Kapadia da Ashutosh Rana suka taka rawar gani wajen jagorantar shirin fim ɗin, yayin da Salman Khan ya fita ta musamman a cikin fim ɗin. An saki fim ɗin Pathaan mai tsawon minti 146 a ranar 25 ga watan Janairu a shekara ta 2023, wanda ya ci kuɗi karo 225, ya kuma yi nasarar dawo da karo 1,050 har ma da 'yan kai a ofishin dillancin fina-finai na Indiya. Wannan nasara ta tserewa gudun wuce sa'a ta sa fim ɗin ya karya tarihin kowane ofishin dillancin fina-finai na duniya, inda ya zo a fim mafi kawo riba a ranar farko kuma fim mafi kawo riba a satin farko da aka sake shi. Daga ƙarshe ya hau kan kujerar ƙoli ta dindindin na fim mafi kawo riba a kowane zamani a faɗin Indiya. Kana ya girgiza benci sosai a kowace kasuwar hada-hada da ciniki da kuma dillancin fina-finai na duniya. Har ila yau dai, ya zo a fim na biyu da ya fi kawo riba a duk cikin fina-finan da suka fi kawo riba a Indiya a shekara ta 2023, wanda da shi ne fim na ɗaya kafin jin kaɗan da sakinsa fim ɗin Pathaan ɗin, fim ɗin Jawan ya zo ya ture shi akan wannan kujera ya ɗale. Fim ɗin Pathaan shi ne fim ɗin Indiya na farko da aka fi ƙaguwa da son fitowarsa, wanda ana washe garin fitowa da fim ɗin wasu mutane suka tare bakin sinimar da kwana don kawai kada su rasa tikitin shiga su kalli fim ɗin. Fim ɗin Pathaan ya haɗu da ƙalubale da yawa bayan sakin waƙar Beshararra, inda gungun dattawa masu ra'ayin riƙau na 'yan mazan jiya suka soki waƙar da cewa tana yaɗa baɗala da fitsara da nuna rashin ɗa'a ƙarara. Sannan suka ce Deepika Padukone ta ci mutuncin aure da walaƙanta al'adu da ma Indiya, domin ko bai kamata a ce matar da aure yake kanta ta fito duniya da irin wannan shiga ta fanɗarin katsirara ba. Narottam Mishra, babban ministan hada-hadan harkokin cikin gida na Madhya Pradesh, ya yi kashedi kakkausa da babban murya cewa akwai yiwuwar gwamnati za ta soke satifiket ɗin fim ɗin na Pathaan muddin ba a yi garan bawul a waƙar ta Beshararren ta fim ɗin na Pathaan ba. Haka kuma an samu wasu matasa masu rajin kishin mutuncin ƙasa suna yayyaga fasta da cinna mutum mutumin Shah Rukh Khan wuta akan tituna yayin zanga-zanga a wasu birane domin nuna ƙin jinin baɗalar da ke kunshe cikin waƙar ta Beshararren, abin da ya ci tura har sai da ma'aikatan shirin fim ɗin suka fito tashar TV ta The News Minute suka ba da ba'asi da cewa an cire wuraren da aka fi ƙorafi a kansa, wanda shigar da ta fita da ƙura da kuma ɗaukar hankali dai ita ce shigar yalan fanɗarin kasirada da Deepika Padukone ɗin take yi a cikin waƙar. Don haka aka cire mafi rinjayen ɗaukar, aka bar iya na tsawon sakan 20 kacal a cikin shiga biyar da take yi a cikin waƙar. Amma wannan bai sa ƙungiyar addinin Musulunci ta ƙasar Indiya ta ci gaba da Allah wadai da ɗaukar waƙar ba, inda ta kai ga har sai da aka haramta nuna fim ɗin a wasu gurare, yayin da a wasu sinimu sai da aka girke jami'an tsaro yayin nuna fim ɗin saboda shirin ko ta kwana na masu tada zaune tsaye. An samu yawan tsayawa yayin ɗaukar shirin fim ɗin na Pathaan yayin da dokar hana fita ta yi tsanani a Maharashtra, sannan aka ce wasu daga cikin ma'aikatan fim ɗin na Pathaan sun kamu da cutar annobar corona. Ramas Azare kuke saurara.